Borno State was largely controlled before 2015, but immediately as he took over the mantle of leadership of the country, he decided to transfer the military headquarters to Borno State, thereby bringing lasting peace and stability to the state.
A lokacin mulkin marigayi Muhammadu Buhari aka fara samun sauƙin matsalar tsaro a arewa maso gabashin Najeriya. Jihar Borno ta kasance cikin mummunan yanayi kafin marigayi tsohon shugaban Najeriya Buhari ya hau mulki. Amma karɓar mulkinsa ke da wuya, ya mayar da hedikwatar tsaron Najeriya jihar Borno. A sanadin wannan hikima tashi, aka samu damar karɓo yankunan da 'yan tada ƙayar baya suka karɓe iko a jihohin Adamawa, Borno da Yobe.
It's under his leadership that Borno State, that the federal government has established an independent power supply, gas power supply, power, electricity is everything.
Baya ga wannan, ƙarƙashin mulkinsa ne jihar Borno ta samu cibiyar wutar lantarki mai zaman kanta bayan shafe tsawon lokaci babu lantarki a yankin.
There is no security, there will be no development. President Buhari, to me, he's a father, a mentor, and indeed, I have an unfettered access to him during his 4 years.
Shugaba Buhari uba ne a gare ni. Ya nuna mini abubuwa da dama, ya ja ni a jiki a lokacin mulkinsa. Na ƙaru sosai da shi. Muna fatar Allah ya gafarta masa, ya kuma baiwa iyalansa jimirin wannan babban rashi.
There's nothing we can say rather than to say he has lived well, and we pray that Almighty Allah will grant him eternal rest. And I pray may his families bear the fortitude of this irreparable loss.
DW Hausa, Hausa, Hausa.